بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba rana ta Talata, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 6 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga wata na takwas, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagoranci. Yau shi ne darasi na 11, kuma muna cikin babu sabari. Za mu tashi kan hadisi na 46. Hadisi na 46, bayan hadisin da muka karanto na Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, wanda ya ce manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa shadidu bisur'ati, ba shi ba ne mai ƙarhi mai ta ɗaukan mutane yana kasuwa. A wurin Allah ba shi ne mai ƙarhi ba. Innama shadidu, wanda yake shi ne mai ƙarhi a wurin Allah, allazi yamliku nafsahu, wanda ya iya mallakar rayuwarsa, inda al-ghadabi, lokacin da ya fusata, ai mai ba daidai ba, zai ɗaukan mataki, sai a hankurta da shi kuma shi hankura. To wannan shine mai ƙarfi a wurin Allah, wanda ya iya mallakar rayuwarsa, ya iya hankurtar da ita ta yi hankuri, to shine mai ƙarfi wurin Allah. Allah ka ba mu wannan ƙarfi. Sai hadisi na gaba, ya ce an Sulaiman bin Suradin radiyallahu anhu qala, daga Sulaiman dan Suradin Allah ya ƙara bayyarda, qala ya ce kuntu jalisan ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance zamne a wurin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi ina zamne. Wa rajulani, sai ga wasu mutum biyu can, yastabbani, suna rikici, suna yaya, har suna bacin juna. Wannan shi gaya mu wannan magana, wannan ya gaya mu wannan magana, wannan ya bakanta mu rai, wanga ya bakanta mu wannan. Suna tare magunguna tsakaninsu na za su yi hada, shine yastabbani, suna zagin juna. Wa ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, qad ihmarrat wajhuhu, huska ta hatta yi ja saboda bacin rai, ya hasala, suna zagin juna, ya hasala, huska shi hatta yi ja. Wantafakhat audajuhu, wannan jiyojin nashi na waya har sun kumbura. Mun gane kumbura, har sun hito. Kun sai idan mutum ya hasala, matsanancin hushi, sai ga jiyojin wuya sun kumbura ko.
To shine jiyoji wuya ne har sun kumbura saboda hushi. To annabi yana ganin su, ga wannan sahabi tare da annabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ga cikin halin da suke, lalle alama fada ne suke yi, rikici ne suke yi tsakaninsu. Sai annabi ya ce, inni la'alamu kalimatan, wallahi ni na san wata kalma, law qalaha, kun ga wancan da yake tabbatacce ne ya hau jiyoji wuya ne sun ƙaba sun tashi. Annabi ya ce wallahi na san wata kalma, law qalaha, da ya faɗe ta shi wancan mutum, la zahaba anhu ma yajidu, wancan abu da yake ji na hushi har jiyoji wuya ne sun tashi, ina annabi ya ce da ya gushe akan shi, da ya samu natsuwa, da ya komo normal lahiya lau. Qala, annabi ya ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk hasalatan da yayi, duk hushin can da yayi, law qala, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ce kalma wadda annabi ya ce da ya faɗi wannan kalma, da ya ta'awuzi, wallahi da duk wancan fushi ya huce, ya gushe. Daman fushi daga shaidan ne, da ka nemi tsaron Allah daga shaidan, to kuma ka komo lahiya lau. Shi yasa ko gobe kaga an bakanta ma, ka hasala, ka shiga wata damuwa, to da ka faɗi wannan kalma Allah ya tafiye ma da wannan hushi, saboda shaidan ne. Sahabbai ko suna jin wannan magana, faqalu, sai sun kace lahu gare shi, shi wancan mutum, sun kace mai innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, sun kace mai manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awudh billahi minash shaitanir rajim, ta'awudh billahi minash shaitanir rajim, nemi tsaron Allah daga shaitan la'antacce, daga shaitan korarre da rahama Allah. Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Marawacin hadisin bai kawo mana ya faɗa ko bai faɗa ba, abin da dai ake son a karantar da mu muhimmancin wannan kalma, tare da cewa wannan mutum da an faɗa ma wannan magana zai faɗe ta kuma zai yi aiki da ita, amma me yafi muhimmanci? A kawo mana magani shine muhimmanci. Kenan ko gobe mun shiga damuwa, ga abin da za mu faɗi, da mun faɗi wannan kalma, insha Allah shi ya gushe daga gare mu. Allah sa mu iya. Kun ga falalar ta'awuzi, falalar ta'awuzi. Allah da ka shiga wani hali na damuwa, ita ta'awuzi ga Allah, nemi tsaron Allah daga shedan. Na'am, wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun karwaito shi. Yace wa an Mu'adh bin Anas, daga Mu'adh dan Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazama ghaizan, duk wanda ya haɗe fushi, ya riƙe fushi ko ya haɗe fushi, wa huwa qadiru, tare da cewa shi wanda ya haɗe hushin ga qadiru, yana da iko ala an yunfidahu, akai ya zartar da shi, amma sai ya haɗe shi. Kun gano ma'anar? Wani ya mai ba daidai ba, yana da iko ya ɗauki fansa akan wannan mutum, yana da iko, amma sai ya haɗe hushi. To kun san wannan hushi da ya haɗe, kun san abin da zai samu gaban Allah? Bari mu jiya. Annabi ya ce da'ahu Allahu azza wa jalla, Allah zai kirayi wannan mutum yaushe? Ala ru'usil khalaiqi. Ya ce ala ru'usil khalaiqi, kamar ka ce akan kanun mutane, ma'ana abin da ake nuhi tare da dukkanin halittu. Yawmal qiyama, ini na alqiyama. Allah zai kiraye ka ini na alqiyama, sunanka da sunan babanka, duk duniya tana gani, mutane suna ganinka. In Allah ya kiraye shi, annabi ya ce hatta yukhayyarahu, sai Allah ya bashi zabi A ce zaɓa min al-hurin 'ain, daga cikin matan hurin 'ain, ma sha'a, sai wanda yake so. La ilaha illallah. Hada hushi malan shine sadaki na matan hurun 'ain, wa hurun 'ain ka amsalin lu'lu'un maknun. Wannan sadaki akwai sauƙi ko? Akwai sauƙi, akwai wuya. Saboda hada hushi siffan mutanen kirki ne. Shi yasa Allah ce wal kazimin al ghaiz wal afina 'anil nas. Masu hada hushi suna yahe mutane. To kar ka ce kuma kowane irin hushi. Annabi ya faɗa mana wani irin hushi. Hushin da wa huwa qadirun ala an yunfizahu, sai hushin da kake da ikon me? Kana da ikon karama. Saboda yanzu aka bata ma rai, to cikin uku ne. Duk duniya ya ka bata mutum rai cikin uku na. Ko ya zai yana da ikon rama shi kai tsaye, ya sani, ya san da kai tsaye yana iya rama. Ko ya san shi da kai ne ya san bai iya mi, bai iya rama. Waɗanda ya ƙarin ga sai ka mai sai mi, sai ka mai sai wasa. Ko ya zan in ka ce za ka rama, to na bahaushe na sai ka rame. In ka ce za ka rama ko za ka rame, iri yadda ake yi shari'a. In kana shari'a da ɗan siyasa ko kana shari'a da wani mai iko, to wallahi in ta yi tahiya ka ci gaba kan nace, kana iya karama, amma sai ka rame. Yau da gobe ta yi an daga shari'a sai sati kaza, sai wata kaza, sai ka rame. In wani ƙauye kake, kullum ta hira kake, za a ci nasara, amma fa sai ka sha wuya. To kaga da wanga na farko, da wanga na biyu, da wanda baka da iko, da wanga, to duk ƙasa yake da wancan. Shi wancan kana da ikon karama na aka ayi ma kana da ikon karama. Wanda ya maka wannan lahi ka hi ƙarhin shi, kana da hanyoyi daban-daban wanda za ka rama abin da ya ma, amma sai kai hankuri. To shi wannan hankurin da ka haɗe hushin, to shi ne za a baka mata hurin ain, sai ka zaɓa. Shi ne sadaki, ba hawa wanda baka yawa ba. Ayi ma ba daidai da ka san baka yawa, dole ka sai kai hankuri, ya ka iya. Amma wanda yake da sadakin na hurul ain kana iya karama, kana iya karama, amma kuma sai kai hankuri. Ai kun ga yana da bambanci ko ba haka ba? A gani dan wancan ba a sani ba wanda ya kare ka, ba mamaki inda ka yi kare wanda ya maka, ba mamaki sai ka rama. Amma shi wanga zahiri ne bayyane, an san kana da ikon rama amma ba ka rama ba, sai kai hankuri. To ka je sakamakonka. Da Allah in haka ne, me ke hana mu ta hada hushi? Matarka ta ma ba daidai ba, eh hankuri, ai kana iya ɗauka wansa. Ɗanka ya ma ba daidai ba, ko ba haka ba? Almajirinka ya ma ba daidai ba, yaronka na shago ya ma ba daidai ba, mai dakonka ya ma ba daidai ba, duk kana iya karama ko ba haka ba? Kana da ikon karama, amma sai ka yi hankuri. To ga sakamakonka. Allah sa mu iya. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Na'am. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara mai yarda. Anna rajulan, wani mutum, qala ya faɗa lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ma Annabi ausini, Annabi kai mini wasiya. Sahabi ya zo wurin Annabi yana so Annabi shi mai wasiya yanda zai gamawa da wannan duniya lahiya, yanda zai haɗuwa da Allah lahiya. Sai Annabi ya ce mai, ƙala Annabi ya ce mai la taghdab, kar kai hushi. Ba dai kana son ka ƙara da duniya lahiya ba, ka haɗu da Allah lahiya, to la taghdab, kar kai hushi, kar kai hushi. To wani irin hushi?
Nan ha akwai magana. La taghdab, kar kai hushi. Kamar hadisi yana nuhin da ai ma ba daidai ba, kan rayuwarka ta ɓaci. A'a, ba yana kore hushi ba ne battan, ba yana kore hushi ba ne, saboda hushi har annaba suna yi. Mun ga hadisi na baya da an ka faɗa ga annabi da ya rabo, an ka ce wannan rabo ba ai da Allah ba. Da an ka faɗa ma annabi, rayuwa annabi ta ɓaci. Ko haka ba? Sahabbai ga suna hushi. To amma me ake nuhi da hadisin la taghdab? Ma'ana kar ka zartar da hukunci a cikin me? A cikin hushi. Ya ma ba daidai ba, kar ka zartar da hukunci. Amma duk duniya babu wanda bai hushi. In an ka shiga haƙƙinka kana hushi. Hushi siffar bayan Allah ce, shi yasa Allah ce wal kaziminal, haɗewa suke yi. Suna yin shi amma sai su haɗe kamar da ɗai. To ashe a fiqhun hadisin, abin da hadisi yake nuhi, kar ka zartar da hukunci a cikin hushi. Dan wallahi in faɗa mana ko, iya zan mutum da ayi maka abu kana zartar da hukunci, to kullun sai kai nadama, kullun sai kai nadama. Dai misali yanzu ɗanka iya ma ba daidai ba, Allah ba kai ƙarfin shi ba, musamman yaro ƙarami, iya ma ba daidai ba ya fusata ma, kana ya ɗauko bulala ko wani makami ka ce ka yi mai hukunci. Kaga cikin hushi ne kai mai hukunci, ba mamaki kai mai illa. In kai mai illa, wake jiya? Kai, shi, ko ba haka ba? Matar shi ta mai ba daidai ba, wajen su nuna mata ƙarhi, sai mata ki taho ijiya ta ƙaba. Lalawa zai nadama? Shi zai nadama. Wa zai jiya? Shi. Kuɗin magani shi. Kaji har da gobro ya samu ta cewa almajiri ya mai ba daidai ba, sai gwada mai ƙarfin tuwo ya mai illa. Ya gani matsala ce. To ashe wannan kalma wallahi tana da haɗi da annabi ce la taghdab. Shi yasa wannan yana daga cikin jawami'il kalim wanda an ka ba annabi. Da annabi ya ce kullu ma'rufin, kaga magana karama ce, kaɗan ne ce, ko ba haka ba? Amma ka ce za ka fayyace ta kai mata filla filla, sai ka yi littafi fiye da biyar. Ya ce kullu ma'ruf, ka iya lisa ma'ruf. To nan ma da annabi ce la taghdab, to shi ma da za a kan mai ma misalai, jawami'il kalimi ne, magana ce kaɗan ne amma kuma karatu da yawa ne. Kar ka yi hushi, kar ka zartar da hukunci yayin da aka yi ma kaza, kar ka ce za ka ɗauki wansa yayin da aka yi ma kaza kaza kaza, duka dai. Kamar irin wannan misali da mun sai ka ta ƙarawa, ka ta ƙarawa. To shine ake nufi la taghdab. Cikin tahiya ta addini, ai ma ba daidai ba, shi ma la taghdab, kar ka ɗauki hukunci cikin hushi, shine la taghdab, ko ba haka ba? Abokanan zama su ma ba daidai, la taghdab, ana kar ka yanke hukunci cikin hushi, bari haka huci, kai da kanka sai ka koma na dama, ka inda na yi kazan gada bai ba. Kaga la taghdab kalma ce mai faɗi, Allah sa mu iya. To shi wannan sahabin sai yana ganin dai haro bai isa ba, a dai ƙara. Kaga faraddada miraran, ya ta maimaita mu annabi, ausini ausini, annabi a dai min wasiya. Sai dai annabi ce mai la taghdab. Duk ya ƙara sai annabi ce mai la taghdab. Kaga shina maimaitawa ausini, annabi na ce mai la taghdab. Shine faraddada mirara. Sai ta maimaita wannan ga annabi, ausini ya rasulullah. Duk ya ce annabi ai mai wasiya, sai annabi ce la taghdab, kar kai hushi. Ayyan, ashe wannan kalma mai faɗi ce, Allah sa mu iya. Saboda kamar da kuma bayani ya gabata, fushi ya kasu gida biyu. Nan da an ce la taghdab, kar ka yi hushi, kar ka ce kowane irin hushi. Akwai hushin da shi in kai lada Allah zai baka. Akwai hushin da kuma in kai sai a zarge ka.
Kamar in an kai ma ba daidai an shiga haƙƙin shine la taghdab. Amma an ka keta musulunci, an ka keta addinin Allah, an ka yi suka ga annabi, an ka shafa kashin kaji da addini, an ka yi ba daidai ba, an ka keta shari'a ta Allah, nan me yake so? Ka yi hushi. Nan ma in ka iya hanawa da ƙarhin iko, hana. In baka da ƙarhin iko, wa'azi ka iya yi. In baka da ƙarhin iko, baka iya wa'azi, kyamaci wannan cikin zuciya. Shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In baka iya hana da hannu, ka hana da baki ko da zuciya. Annabi ya ce bayan wannan, wanda bai iya hana da hannu, bai iya wa'azi, bai iya kyamata wannan cikin zuciya, to bayan shi babu na huɗu. In ka ga na huɗu, to bai da imani ko da daidai ƙwayar zarra ne, in ji annabi. Duk wanda ake saɓon Allah bai hushi, wanda ake suka addini bai hushi, to annabi ya ce bai da imani ko da daidai ƙwayar zarra ne. Ashe ko marasa imani suna nan da yawa. Mutum nawa ya taɓa damuwa idan ana saɓon Allah? Yanzu ka biyo ga titi ana suware, ana shaye-shaye, ana fitsara, ya kake ji? Wani ma jin daɗi yake, kai karcen gana mu yau ana haraka, ko ana sabo Allah ana haraka, ko dai bai rayu ba ta ɓace ba, yana so a kai sahe, ya ga damar ce kai wannan taba yau sai sahe, ko tunda ana suware. Allah sawaka. To imanin bawa iya ga ana saban Allah ana fitsara, ko ya ga ana suka Allah ana suka annabi ana ba daidai ba, ya ji hushi. Haka Allah yake so. Kabura maqatan inda Allah wa inda alladhina ka gani. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yazalu bala'u, jarabawa shine bala'i, bacin rai, halin kaka nake yi. Annabi ya ce ba zai gushe ba har abada, bil mu'mini, ga mu'mini namiji, wal mu'minati, ga mu'mina mace. Shi yasa mai imani idan yau ka haɗu da jarabawa, Allah ya kama maganinta, kar ka ce shikenan da kai da jarabawa an ƙare, wallahi tana nan tahe. Daman sauƙi na take yi kaki wata ta zo, ta ɗaya sauƙi kaki wata ta zo, ta ɗaya sauƙi kaki wata ta zo. Tu'radul fitnatu ala al-ummati kal hasid udan udan. Annabi ya ce ana gittowa fitina ko da yaushe a cikin al'ummata kal hasid, yanda ka san tabarma, mun san dai tabarma, yanda ka san saƙar tabarma udan udan, wata baya wata da ga dai saƙar tabarma ko, to haka ne. In wannan ta gushe sai wannan ta taho, in wannan ta gushe sai wannan ta taho, in wannan ta gushe sai wannan ta taho. Yau ba kun samu matsala ku da abokinka ba, shi dai ya shiga tsakaninku, an magance wannan fitina ko? To ba mamaki gobe ku da matarka za ku samu wannan, jibi ba mamaki ko da makwabcinka, gata ba mamaki ko da abokin zama, haka dai haka dai. Ba mamaki kuma cikin dukiyarka, cikin ɗiyanka, gashi dai. Ita dai jaraba ba za ta gushe ba ga wanda yake mummuni namiji ko mace. Annabi ya ce fi nafsi, cikin ransa, a cikin rayuwarsa jaraba ba za ta gushe ba. Yau ka haɗu da rashin kuɗi, gobe kuma wata damuwa za ta zo kuwa, jibi ta gushe, gata wata ta zo. Haka ne. Fi nafsi, a cikin ransa, wa waladihi, haka cikin ɗansa, ɗansa cikin ɗansa ma'ana cikin ɗiyansa. Kana tare da ɗanka a ce bai da lahiya, kana tare da ɗiyanka a ce wancan ba ta da lahiya, kana tare da iyalinka a ce wancan ta rasu. Gashi dai jarabobi daban-daban. Annabi ya ce wa malihi, haka ma cikin dukiyarsa. Dukiya malam, yau a ce an samu hasara kaza, Jibi a ce an samu hasara kaza, gata a ce an samu hasara kaza, haka ne jarabawa ce. Wani lokaci wani ya ɗauki bashi ya ƙibiya, wani ya ramce ya ƙibiya, wani an bashi bashi kenan musiba ta samu gare, haka dai gashi nan cikin dukiyar shi. Annabi ya ce hatta yalqa Allah, to rahama Allah, abin da Allah yake nihi da wannan jaraba shi da yake yi, hatta yalqa Allah, har ya haɗu ga Allah, har ya haɗu da Allah ta'ala maɗaukaki. Wa ma alai khati'atun, ba wani zunubi tare da shi, zunubi na tsakanin shi da Allah babu komai, duk waccan jarabawa ta yi da shi. To ashe jarabawa alheri ta ko ba alheri bace? A gani Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun, wa sahahu al-Albani rahimahullahu fi sahihihi ko fi sahiha. Na'am. Yace wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, haka ne? Yace daga Abdullah da Abbas, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Abdullah da Abbas ya ce qadima Uyaynatu bin Hisnin, Uyayna dan Hisnin ya zo ala fanazala, sai ya sabka ala ibn akhihi, ya zo a ce bakunci, ya to bakunci, kama a ce kana da ɗan uwa yana takanan man, ko yana taza, ko yana daga cikin dai ƙauyuka. Yanzu da ya zaka nan tawa, gidanka na masaukin shi yake, sai ya zo ya sauka gidanka. To kamar shine hadisin zai karantar da mu. Shine Abdullahi da Abbas ya ce qadima Uyayna, Uyayna ya zo bin Hisnin, dan Hisnin, da ya zo daga garin su, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka gidan dan uwan shi. Ya ce gidan dan uwa ne, ma'ana gidan tigazin shi, inda ya sauka wurin dan uwa ne ko dan kanin shi, tigazin shi ne dai. To mi sunan tigazin shi? Al-Hurr bin Qais, shine Hurr dan Qais. Wa kana, shi wannan Hurr dan Qais ya kasance minan nafari, yana daga cikin mutanen nan allazi wanda yudnihim Umar radiyallahu anhu, wanda Umar dan Khattab yudnihim yake kusanto da su, ma'ana wanda Umar yake kusanto da su, su ne ɗan ensemble ke Umar, su ne makusantan Umar, abokanan shawara, su ake hira. To shi wannan Hurr dan Qais yana daga cikin su. Wa kana alqurra'u, daman makaranta alqur'ani alarammomi sun kasance ashaban majlis Umar, su ne ‘yan majalisin Umar. Wallahi, wallahi muna da sarwa. Kun ga ensemble, ya kamata a ce gwamnati, shugaban ƙasa ya riƙe bincike, ya riƙe kowane gari ya binciko malami na addini wanda ana shaida gaskiya tare da shi, wanda ba makwaɗaici ba, wanda zai nuna shi akan daidai, wanda ba duniya shi yake so ba, ya haɗu da Allah lahiya yake ƙauna. Wallahi ya sa a yi mai bincike, a zaɓo mai su irin lattizawan nan, ba irin 'yan duniya ba, irin lattizawan nan su da kaganin su kasan lahira a gaba gare su, su zan suna daga cikin mayya-mayya 'yan asambile. Duk in wata doka za a zartar da ita, in an ka zo da wani bayani sai ya ce maluma ya kun ka gani, ku faɗi gaskiya domin mu tsira tare. Wannan abu ya dace da musulunci ko kaka? Kuma tsakani da Allah za ku yi tsoron Allah. Wallahi in shugabanninmu suna haka ko, wallahi za a tsira tare. Amma sai zan duk wanda ake wa da su masu gashin baki ne, wani ma ko fata bai iya ba. To ya za kuma su ne jagorori, da shawar suna za aiki, aiko ka san mun shiga uku. Sai kaga cikin su alaysa minkum rajulun rashid, In aka zo da wata doka, ko ne ce haka za a yi, ba wani shirye wanda zai ce a abin ga a auna ta da aya ko hadisi. Amma cikin assembly an samu a cewa a auna wannan a cikin aya ko hadisi, ai mun samu cin nasara. Alhamdulillah. Zaka ga wannan ƙasar ta ƙara zama amintatta. To Allah ya sa wannan sako ya kai gare su. Allah ya sa a samu canji. Ya zan duk cikin majalisa, cikin assembly, a samu mayyan maluma, maluma addini kun ba makwaɗaita ba. Irin waɗanda da ka gane su ka ga lahira. Irin waɗanda ka gane su ka tuna da sahabbai. Ba wa 'yan duniya ba, masu wanka su ta gwadin kyawu. Eh, ba irinsu ba. To sai ga an samu cin nasara. Allah sa su iya. To kaga wannan shi yasa Sayyidina Umar duk waɗanda ake waye da shi makaranta ne. Su ne 'yan ansambulakin shi. Shine wa kana qurra'u wa kana al-qurra'u sun kasance ashab majlis Umar, su ne 'yan majalisin Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Kaga wa mushawaratihi, kuma su ne abokanan shawara. Su ne abokanan shawara. Kuhulan kanu aw shubbana, tsohi tsohi ne sun kasance ko matasa. Shi dai Umar in dai kai makarancin Alkur'ani kake, to kai ne abokin hira tai, kai ne abokin shi. Tsoho kake, matashi kake, kai ne dai abokin tahiya. Yaro da gari abokin tahiyan mayya. To kun ga su sahabbai saboda duk adalai ne, da yaransu da tsohinsu duk adalai ne. Amma mu nan galibi shi dai ya yi rinjaye dan ɓangaren yara ko, shi yasa a sami latiza latiza nan. Faqala Uyayna, sai Uyayna ya faɗa ibn abin nan, ya faɗa libin akhihi, shi wannan bako da ya zo sai ya faɗa ga wannan tegazan shi, ya ce ya bana akhi, ya kai ɗanwana, laka wajhun inda hadha al-amiri, kana da huska, mana kana da matsayi a wurin wannan shugaba. Fasta abin nan, fasta azin li alaihi, kai mini izini zuwa gare shi, mana kai mini izini, ina son a bani dama in tattauna da shi. Me kuke ce mata? Audience za ka ce mai komi? Audience ko? To ya ce ka bani dama, a bani dama yi audience da shi, mana in gana da shi. Ashe me ka tobara ne. Fasta azana, wanga dan uwa ne ya nemi izini ga Umar. Yace Umar, ga kanan babana na ya zo wane, ko ga wan babana na ya zo wane da wuri kaza, to yana son a bashi dama ya gane ka. Allahu akbar. Da ya ji haka, fa azina lahu Umar, sai Umar ya mai izini, ya ce ba matsala, habawa ne, ba matsala, wan babanka ya zaka, ba matsala. To ga majalisi fada ta cika, ga bako yana son shi magana. Falamma da khala, lokacin da ya shigo assembly, ya shigo majalisin Umar, to ku saurara, ga bako zai magana, mushimi ya zo da shi, kaga za a kashe kunne. Kala sai ce hi da ji haka san ku, da ji haka san ɓaro mata za a yi. Ya ce hi ya bi da Khattab, kai ɗan Khattab, ji tsoron Allah. Saboda wannan kalimatun, hazihi kalimatun istunkira wa talummu, ana faɗin ta ne lokacin da ake inkarin mutum ko ake kyaman mutum ko ake zargin shi, sai a zo da wannan magana ce hi, ba heya ba kenan, hi ya ka daure yawon hi, kamar yan ce hi, kamar ka ce ji tsoron Allah wane, kwashi gaba gare ka, kan makanka. Eh, ba wai ba shi kan makai ne ba na a'a, shi kan makai ne na zargi, amma a ce wanga abar kai bai dace ba, kaza kaza. To shine ya ce mai hi ibn Khattabi, kamar dai ka ɗauke shi da fasara cewa ka ji tsoron Allah ke dan Khattabi. Fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma tu'tinal jazala, Wallahi baka ba mu haƙoƙinmu yanda sun ka dace. Wallahi kana tawaye haƙoƙinmu. Abin da ya faɗa ma Umar kenan. Yace wala tahkumu fina bil adali, kun baka yin hukunci a cikin mu da adalci, baka yin hukunci da adalci. To ku lura da kyau, Umar ne aka faɗa ma wannan magana. Umar aka faɗa ma wannan magana. To dan kana wani shugaba sai wasu sun ka zarge ka, ba yau na an ka saba ba. Duk adalcin Umar bai da an zarge shi. Kariba da Umar ne an samu rangadi, rangadi. Kuma da Umar ne an ka buga kundi na sunayen mutane, sunayen sojawa, sunayen talakawa, wanda za a riƙa taimaka ma musan soji nawa gare mu. Duk zamanin Umar ne an samu wannan, an kai diwani. Zamanin Umar ne rangadin da yake yi da dare, saboda baka gano wa garinka yana da matsala sai da dare, baka gane garinka yana cikin aminci sai da dare, baka gane garinka ba a saba Allah sai da dare. In kana yawo da dare, duk inda ka kewa kaga mutane sara ga ɗaya ke ta yi ana kwana, to lahiya launi. Amma ka biya can gashi ana goge, ka biya can gashi ana ɓatacce ne, ka kewaya can kaga ga can tsaye su biyu, mace da namiji, ana rungume rungume. Ka biya can kaga an kashe farkin moto ko ta mota ana kumusniya. Ka biya can kaga mota tana tsaye tana ta gusawa, to ɓanna ce ake yi. Ka biya can kaga danjoji na ta tashi, ƙwaya ce ake sha. Duk da dare ake gano wannan. To shi yasa Umar yake rangadi. Kuma da dare ake gano gidan da akwai yuwa, kuma da dare ake gano gidan da babu maza cikin gidan. Dan da ka biya wani gida kaga yara na ta kuka, to akwai matsala, yuwa ce, yuwa ce. Duk zamanin Umar ne wallahi yake kewayawa da dare. Duk gidan da ya ji ana kuka, sai Umar ya kashi kunne ya ji kukan mene ake. Da ya ji yaran na kuka, sai ya gano gidan nan akwai matsala. Wallahi har rangadin da Umar yake yi, ya biya ya ji wani wasu yaran na ta kuka, kuma an aza tukunya ta ga sabka. Sai ya ji wannan mace tana ɗan habaici, ya gano ashe matsala abinci ce gare su. Wai dubara ta yi ta kunna huta, ta sa ruwa, ta saya dutse. Yara in sun ga gani su ce tuwo haro bai sabka ba, har kwana shi ɗauke su. Wallahi Umar ya taho cikin dare da ya gano ta matsala. Su da sahabi, ina ga Abdurrahman bin Auf ko ɗaya daga cikin su, Umar ya shiga mangaza, ya ɗauko buhu na gari, ya rabo shi da kafaɗa. Sai sahabin ya ce, Umar, kayan ɗauka ma. Ya ce, lahira kai za ka ɗaukan nauyi na ta yi matai. Allah sai da sun zo karcen nan. Umar da kai ne ya kwaba abinci ya yi tuwo, an ka tada yara sun ka ci. Wannan baiwa Allah tana ta godiya, Allah shi ma albarka, Allah shi ma albarka. Ai wanga aiki ko Umar bai mana shi ba. Sai an ce mata Umar ne. Ta ko da an yi tana kuka, baiwa Allah. Allah shi ma albarka, Allah shi ma albarka. Allah sa ka gama lahiya. Haka wata baiwa Allah tana naƙuda. Umar sun ka tai, an ka biya da abinci da komi da huta domin a haskaka mata. Umar ya kirawo mata tai, ya ce to mu tai aikin mata ya samu, ɗage ke karɓa. Wannan bawan Allah, ashe mijinta na suna zama su da Umar. Ita waccan mace ba san ma mai naƙuda ba san ko Umar ba ne. Sai da wannan kuma ba san ko mata Umar bace a tare da ita. Sai da Allah ya sabke ta lahiya, kai zace ya amirul mu'minina, kai bushara ga abokinka cewa matar shi ta samu ɗa. Sai ta gano me mana hidimar ga wanda ga tuwo shi da kai ne, shi shina tuwo, mata ta ga tana karɓa. Yanzu amirul mu'minina.
Umar ne. Umar ne. Allah ya kake gani. Amma kuma ka diba abin da aka faɗa gare shi. Duk aikin da yake yi. Kun ɓangaren tufafi in an ka ba su na rabo, in kowa zane guda an ka ba shi da zane guda zai tsayawa. Wallahi. Wata an ba da zanna guda guda, sai an ga Umar ya yi kwamfile. Umar yana wa'azi yana khutuba. Sai wani daga hannu ya ce ya amirul mu'minina, ko mu zancan zaluncin nan da kai, ina da abin cewa. Umar ya ce bismillah. Ya ce ya kowa an ba zane guda guda amma kai zane bi gare ka. Sai Umar ya ce Allah ya sa wurin nan akwai Abdullahi ɗana. Ya ce eh gane ya baba. Ya ce to yi musu bayani. Ya ce zani na da an ka bani shi da ni sai san mai. Ya ce to zamna shi kenan. Ya ce eh to ci gaba da wa'azi. Yanzu inda mutanen mu na kake gani. Eh yayi. Ba kama ba ma, ba kama shi, ba ma na matsala take ba. Ka zo gida ne zane nawa zaka iskewa. Ai Allah sa mu iya. Ka gani. To shine ya ce ma tu'tinal jazala, baka ba mu haƙƙin mu da kyau. Wala tahkumu fina bil adl, baka hukunci tsakaninmu da adalci. Faga zai wa Umar, Umar ya fusata radiyallahu anhu, hatta hamma ayyu bihi, sai da so shi damƙo shi. Inda ku ya damƙu, inda an damƙo shi da ya sani. To Umar har zai kamo shi, faqala lahu al-hurru, sai wanga wanda wurin shi ne ba ya zaka. Kuma kar ku manta maka na ce alqur'ani ne, dama yana da cikin ƴan majalisar Umar. Tun daga Umar ya fusata zai kamo wannan bawan Allah, sai ya ce ya amiral mu'minina, ya kai amiral mu'minina, ya ce inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta Allah ya faɗa ga annabin shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ma annabi khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili. Allah ya faɗa ga annabin shi ya ce ya kai annabi khuzil afwa, ka riƙi rangwame, mana ka zan mai rangwame, wa amur bil urfi, ka riƙa umarni da yin rangwame, wa arid anil jahili, wanda yake mara shi hankali yayi ma ba daidai ka kawar da kai. Dan ce jahili ne kar ce wai wanda bai da ilimi, wanda bai da basira. Mun fahimta ko? Kenan wanda bai san ka ba, wanda bai san kai wane ne ba, wanda ya jahilce ka, bai san matsayinka da Ubangiji ba, yayi ma ba daidai ba, kar ka ce mai kai, ka san mu ko so ne. Bai san ka ba ko? Bar shi in ta ya san ka. Ba shi kenan ba. In ta ya san ka. Wai ana faɗa mana ba ai sati wani shi na faɗa mi wani shi direban wani ma'aikaci ne, wani mutum ne mai matsayi, ya zaka ya sallah tare da mu. Sai ce mi wani kaga mutum nan da mun kai sallah nan wurinka? Ya ce wallahi mutum na mai tawadu. Ya ce yanzu iyar riga ka hitowa da cikin mota shi ke buɗe maka. Yanzu in kuna tahe ba a gane shi wani na sai an shiga biro sai a gano ashe shi ne mai gida. To ba ta yi kanta ba. Kaka ce mutuni ne wane, bar shi a shiga ashi san kai ko ne na, ko ba haka ba? Bar shi in bai san ka zaka ce mani ne ka san ba yana wani ashaka wani ba, ashaka wani yanzu ba ka shi. Ko kuma ka zan kallon YouTube, ba ka shiga Facebook, ba shi ana wani ashaka wani ba, to ai ni na. Babu hankali. Da shi da to shine ya ce sai karanta mai wannan aya. Ana karanta mu Umar wannan aya sai ce ma wa inna hadha min aljahilina. Wanga yana daga cikin jahilan da Allah ya ce aka kawar da kai akan su. Eh, yana daga cikin jahilai. Wallahi marwacin hadisi ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, Ma jawazaha Umar hina talaha. Umar bai tsallaka mu wannan aya ba lokacin da an karanta mishi ta. Ana karanta mu wannan aya ko buje bai ba, ya tsaya tsaf. Wa kana waqafan inda kitabillah. Daman Umar mai yin tsaye ne a wurin littafin Allah. Da ya ta yin wani abu da an ce mai Allah ya ce kaza shikenan. Yayi dangalas. In kai ne ko he kulli ya kai. Ko ba gaba, in kai ne sai ka zartar da hukunci. Amma kaga sabbai da suke. Allah sa mu gane. To ai kamar misali da mun kai abin nan sayyidina Abubakar, kuri wa Mustaha shi ma kamar tai gazansa ne, shi acci ne, shi asha ne, shi akomi na shi. Amma sai ya shiga cikin waɗanda suke zargin Aisha. Abubakar da ya hasala ce daga yau ci na sha na wanda nake baka na yanki, tunda ka shiga cikin masu zargin ɗiyata. Gashi Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta. Rantsuwa Abubakar yayi. Sai Allah ya saukar da aya wala ya'til ulul fadli minkum wasati ayyutu walil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce wala ya'tali, kar su yi rantsuwa. Ulul fadli minkum, ma abuta falala daga cikin ku, wasati da kuma kuɗi. Maluma sun ce wannan aya ta to da jami'i duka wannan a nuna mana falala Abubakar ne. Shi ɗaya ne Allah ke magana da shi. Wala ya'tali ulil fadli minkum, ma'abuta falala daga cikin ku, wasa'a da kuma dukiya. Ka sai an gabatar da falala gabanin me? Dukiya. Saboda in mutum yana da mutunci, mutunci yayi kuɗi. Mun fahimta? In kana da mutunci, to mutunci yana gaban kuɗi. Kuɗi ba alƙur'ani duk in za a shaida ko ce iri ce, shaida kuɗi ce, shaida arme ce, shaida kaza ce, sai a ce shaidu. A samu shaidu nawa? Shaidu biyu. Amma shaida ta mutunci sai an samu shaidu huɗu. In ka ce wane ya yi zina, ai zo da mutunci ne ko ba ka? Sai kun zan ko huɗu, kuma kowa sai ya gani. In uku sun ka gani guda bai gani ba, kun ka zo kun ka haɗi sai ai muku bulala 80 80. Gobe ku haɗi. Again, to ashe falala mutunci yana gaba. Allah sa mu gane. To Allah ce kar su yi rantsuwa na cewa ba za su ba dange ba da talakawa da wanda sun kawo hijira domin Allah. Allah ce wala afu su yi rangwame wala yasbahu. Wala afu su kawar da kai wala awabin ko wala afu su yi rangwame wala yasbahu su kawar da kai. Allah ce ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Abubakar ya ce wallahi muna so. Yace ko na gafarta ma. Na yahe maka. Sai Abubakar ya koma yanzu abin da yake mai he da nada. Saboda Allah ya saukar da aya. Yace wani ibn Mas'ud radiyallahu anhu daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara mai yarda. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu ba'di. Annabi ya ce ku sani za ta kasance baya gare ni asaratun. Ma ma'ana asaratun? Andama da babakere shine asara. Annabi ya ce baya gare ni za a samu handama da babakere, wa umurun tunkirunaha, da al'amuran da ku sahabbai kuna kyamusu. Yanda za a takar da wani ɗaya daga cikin sahabbai yaga yanda musulmi suke rayuwa, kai sai ya mamaki. Handama da babakere ta bayyana da al'amuran abin kyama. Tun daga cikin sallolinmu, cikin komi namu, akwai abubuwan da suke ta shiga wanda shari'a ma ba tare da su. To inda daga sallah ma an samu matsala, ina da sauran mu'amala? Allah sawwaka. Yanzu wani yake shigowa sallah, gyara sahu ma sai zan tashi hankali. Gyara sahu ma. Ko ga mutu ya to masallaci, masallaci bai cika ba, amma waje zai sallah.
Ga masallaci da wuri bai cika ba, amma ya ce waje zai sallah. Kaga san ba bai shari'a ba ne ake, bai son rai ne ake. Wai saboda zahi shi bai samu natsuwa. Wai zahi minti nawa ne an ƙara sallah, in ma an samu kaddara ta rashin huta. Babu gyara sahu, ana sallah ana soshe-soshe, ana sallah ana dibe-dibe. Wani tunani bai zo mana sai cikin sallah. Sallah ma wadda ita ce farko abin da za a bincikenta, in ta gyaru komi ya gyaru, in ta lalace komi ya lalace. Sallan ma an samu matsala, to balantana sauran abubuwa. Annabi ya ce duka baya gare da wannan zai bayyana. Ga handama da babakere, ga al'amurra wanda ku sahabbai kuna kyamarsu. Kaga sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sahabbai da sun gaji haka sun ka ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, fa ma ta'muruna? La sa akwai mushanni, akwai su. Allah sa akwai ma'aikata, akwai su. Annabi ya ce za a samu handama da babakere. To sahabbai sun tambayi annabi, annabi me za ka mana umarni? Ko da rayuwar mu ta kai zamanin da ake handama da babakere da abubuwan da ana yin su muna gani ba mu so, to me za ka mana umarni annabi? Kala, sai annabi ya ce musu, tu'adduna al-haqqa allazi alaykum. Ku ma'aikata ne, ku bayar da haƙoƙin da an ka ɗora a kanku. Ma'aikaci kake, yadda kai rajajeniya da gwamnati lokacin hawa da lokacin sabka, to ka riƙe wannan amana. Iya ta amana ka Allah na gani. Kai dai abin da an ka ɗora a kanka ka riƙe, ka bayar da shi. Ma'aikaci kake, duk biran da an ka kai ka, aikin da kake yi ka riƙe. Haƙƙin da an ka ɗora a kanka, annabi ya ce ka bayar da shi. Haƙoƙin da an ka ɗora a kanku, ku bayar da shi. Kar ku yi garab ku ce za ku bar aiki. Ku riƙe amana da an ka ɗora a kanku. Za ku ce to malam kuɗin mu fa. Ku dai riƙe, sai Allah ya kasa muku haƙƙin ku. Zanga zanga ba ta ba da komi. In ka ce kai zanga zanga a biya ka, aikin banza ne za ka yi. Ku san na ƙwarai ku gani da Allah zai yi. Shine annabi ya ce ku bayar da haƙoƙin da suke a kanku. To haƙoƙin ku fa, wa tas'aluna Allah, sai ku roƙi Allah. Allazi alaikum, allazi lakum, haƙƙin ku wanda yake gare su, ku roƙi Allah ku gani. Amma yanzu ba haka ake yi ba, sai a ce garaba za a yi, ya hai a roƙi Allah. Duk gwamnatin da kake gani ya ta haƙƙinka, ya hana ma albashinka, ya tauye ma haƙƙinka, wallahi ka riƙe Allah, ka ta addu'a ga haƙƙinka, wallahi sai ya baka shi. Amma rauni imanin mu ne yasa sai shi ɗaya nuna muna mu yi garab, mu ta ƙone ƙone, mu ta yin kaza, sai a ta wahala kun ba a gane komai. Amma mu riƙe shari'a, babu zancen ce zamani ya lalace, sama tan kaza, ai Allah shi na nan. Amana da ka ɗauka riƙe ta, kaga yadda Allah zai kwato maka haƙƙinka. Allah sa mu gane. To ma ma'ana al'asaratu? Yace al-infiradu bi shay'i, ba ya zo da shi ba can. Al-infiradu bi shay'i shine kadaita da abu, amma lahu fi haqqun, abin da shi yana da haƙƙi cikin ho. An kawo abu na ƙasa, to shi ba ɗan ƙasa ba ne, ai yana da haƙƙi da shi ko, sai handame. Da Allah bai ba kere ba. Abin ga na talakawa ne, akwai haƙƙin ka cikin ma shugaba, ga naka ga nasu, amma sai ka handame. Ha haƙƙi wanda yake nasu ne ka handame, shine asara. Hadisi na ƙarshe ya ce ana bi Yahya Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan, wani mutum min al-ansari daga cikin mutanen Madina, ala ya ce ya Rasulullah, ka annabi Allah, ala tasta'miluni, sha annabi ni ma ba za a bani aiki ba? Mun gane, kamar ka zo ma'aikata, wani ɗan uwanka na shugaba, sai ka ce a samu maka aiki, wani ni ma a bani ɗan biro, ni ma ɗan lasa, ba wani aiki ni ma in samu ɗan da shi. Da wani sahabi ya zo wajen annabi, ya ce ma annabi, ya annabi Allah, shin ni ma ba za a bani aiki ba?
Kama sta'amalta fulanan, kamar da ka jagorantar da wani, shin ni ma ba za a jagorantar da ni ba? Wani an bashi matsayi kaza, wani an bashi matsayi kaza, ni ma shin ba za a bani matsayi kaza ba? Faqala, sai annabi ya ce mai, innakum ku satalqauna ba'di asaratun. Kun ga annabi bai kula da ya ce za a ba ko ba za a baka ba, za mu gani can gaba. Annabi ya ce ai duk wanda ya zaka wurin mu ya ce a bashi matsayi, ba a bashi. Da shari'a za mu gani hadisin gaba. Da shari'a duk wanda ya zaka ce a bashi aiki, a bashi matsayi kaza, ba a bashi. Mun fahimta ko? Saboda annabi ya ce duk wanda ya ce a bashi, sai Allah ya bashi da dubara ta. Amma in baka ce a baka, an ga ka cancanta an ka baka, sai Allah ya kama maka. Yalla mun fahimta. Duk za mu gani gaba insha Allah. Annabi ya ce innakum satalqauna ba'di, za ku haɗuwa baya gare ni asratun da handama da babakere. Amma kar ku tayar da hankalinku, ku tayin garaf. Fasbiru, ku yi hankuri, hatta talqauni alal haudi. Annabi ya ce har ku haɗu da ni akan tabki na. Akan tabki na ina nan ina jiran ku. Ina nan ina jiran ku. Allahu akbar. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa usaidun, ma mana usaidun bi dammi al-hamza, in kai ma al-hamza damma. Wa hudairun, haka hudairun bi ha'in, da ha'un muhmala wadda ba kha'un ba, madamumatu wadda an kai ma damma. Wa sadin, da sadun mu'jama mai dugo, ba sadun ba kenan, maftuhatin wadda kuma an kai ma fataha. Malaka wallahu a'lam, haka dai sunayensu yake da wannan wasulla, ya ce amma Allah shine masani. Lokaci yayi ko abba? Eh, hadisi dai ina. Okay, mu karanta shi a gogoce ko an ƙara? To mu yi hankuri. Kina hadisi guda na rage cikin babi, insha Allah wani sati sai mu tashi akan shi. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Eh, sanarwa gobe an ce wannan masallaci akwai wa'azi wanda za a yi tun da la'asar za a fara sai cikin dare insha Allah. Kenan ana gayyatar musulmi su zo su hallara domin su shi abin da za a tunatar da su na aikatawa su aikata, na hannu su hannu. Allah ya sa mu hannu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmin da cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta muku mun. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun gargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu kuma mu. Ya Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufin wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su. Allah ka kare mu da sharrin dukkanin masu sharri. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka karɓi rayukan mu muna musulmi. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Allah ka karɓi rayukan mu muna musulmi. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.